أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 93 a karatu da muke gabatarwa cikin littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari. Allah madaukake masa rahama. Za mu gabatar da sharhi akan matsala ta 132 kadai, insha Allah. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan ilimin ɓoye. قال المؤلف رحمه الله, mawallafin littafi Allah maɗaukaki masa rahama ya ce wa kullu ilmin, an yi kuskuren wasali, sa wa kullu ilmin, wa kullu ilmin idda'ahu al-ibadu min ilmi al-batini. Duk wani ilimi da bayan Allah suke korafinsa ana kiransa wa ilimin ɓoye. Idan ka ji wani yana maka korafi cewa akwai ilimin ɓoye a addinin musulunci, lam yujad fil kitabi wa sunna, babu hujjarsa a littafin alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Lam yujad, ba a same shi ba a cikin alqur'ani, kuma ba a same shi ba ta sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa huwa bid'atun wa dalala. Wannan ilimi bid'a ce kuma bata ce. Allah ka tsare mu. Wala yanbaghi li ahadin an ya'mala bihi, kuma baya kamata ga wani musulmi yayi aiki da wannan ilimi. Wala yad'u ilaihi, kuma haramun ne musulmi ya kira mutane zuwa ga wannan ilimi. Wannan ita ce matsala ta 132. Abinda al-Imam al-Barbahari yake tabbatar mana a karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu wani ilimi na ɓoye, babu abin da manzon Allah ya ɓoye shi ga al'ummarsa. Wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi umarni ga manzon Allah ya isar da duk wani saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masa. Har ma Allah yake cewa idan baka isar ba da guda ɗaya, fama ballagta risalatahu. Da a ce annabi Muhammad zai ɓoye wani abu guda, Allah maɗaukake ce to baka isar da saƙon Allah gaba ɗayan shi ba. Saboda haka Aisha take cewa duk mutumin da ya ce akwai abin da manzon Allah ya ɓoye, wannan mutumin ya yi ƙarya ga Allah, ya yi ƙarya ga annabi Muhammad. Sayyiduna Ali ya ba da shaidar haka. Saboda haka addinin musulunci addini ne bayyananne, babu wani sashinsa da aka ɓoye. Abinda malamin da yake tabbatar mana, wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna, aƙidar da ya kamata kowane musulmi ya rungume ta, kuma musulmi ya yi fatan ya mutu a kanta. Babu wani ilimin ɓoye a sunnar Manzon Allah. To amma banda aƙidar Ahlus sunna, duk wata ɗariƙar da ka duba za ka ga tana da ilimin ɓoye. Don haka yasa za mu gabatar da bayanai kamar kashi 8 insha Allah game da wannan matsala.
Abu na farko shine misali da aƙidar sufanci, aƙida ta sufanci. Yuqassimuna ulum ad-din ila qismain. Sufaye suna kasa ilimin addini kashi biyu. Ilimi na addini suna kasa shi ne kashi biyu. Wannan babu shakka haka yake ga ilimi na sufanci. Akwai ilmu shari'a, akwai ilimi na shari'a wanda shine ake kira ilmu zahir, shine ilimi na bayyane, ilimin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Ilimin shari'a shine ilimi na bayyane, shine ilimin da manzon Allah ya taho da shi. Kaga kenan su ma sufaye sun tabbatar ilimin da manzon Allah ya zo da shi a bayyane yake, ba a ɓoye ba ne. To sannan akwai ilimi na biyu. Wannan ilimi na biyu a sufanci shi ake kira ilmul haƙiƙa. Ana kiransa ilmul haƙiƙa, to shine ilmul batin, ilimi na ɓoye. To don haka yasa ilimi ga sufaye ba iri ɗaya ba ne, kashi biyu ne. Akwai kashi guda wanda shine ya tabbata ta koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kashi guda shine wanda ake kiransa ilmul haƙiƙa. Shi yasa zaka ji ana cewa wani ɗan haƙiƙa, wato yana bin wannan aƙida. Mutumin da ya yarda da wannan shine ake danganta shi da kalma ta alhaƙiƙa. Yadda'una anna indahum ilmul haqiqa, abin da suke tabbatarwa shine suna da ilmul haqiqa. Sannan sauran musulmai fa indahum ilmu shari'a. Me ya bambanta su? Wato suna danganta waɗannan nau'uka ilimi kashi biyu zuwa ga Annabi Musa alaihi salam da kuma Al-Khadir, amincin Allah ya tabbata gare shi. Babu shakka wannan babu shi a zamanin Annabi Muhammad. Innama huwa ma ahdathahu al-mutasawwifa, waɗanda ke riko da aƙidar sufanci su ne suka ƙirƙiro shi. A zamanin manzon Allah babu wani karkasa ilimi zuwa kashi biyu, da ilmul batin da kuma ilmul zahir, ilimi na ɓoye da kuma ilimi na bayyane. Idan aka ce ilimi na bayyane, wato shine ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Wannan ita ce mawqifu ulama'i sunnati ajma'in, duk malaman sunna. Babu wani malamin sunna da zai gaya maka cewa ilimi kashi biyu ne a addinin musulunci, ilimi guda ne. Ilmu shari'a shine ilimin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kuma Allah ya ce ya isar da wannan ilimi ga bayin Allah. Wannan ilimi shi aka isar da shi gare mu. Da wannan ilimi muke sanin Allah, da wannan ilimi muke sanin shari'ar Allah, muke sanin yadda ya kamata mu bauta ma Allah. To amma su sun yarda da haka ɗin, wanda kuma abu ne wanda yake rubuce, yana littafai daban-daban. Idan mutum yana so ya gani, sai ka nemi littafin Al'imamul Gazzali, wanda Al'imamul Gazzali babban malami ne, kuma hakika malami ne wanda ya shahara a duniya tsawon lokaci. Ya yi hidindimu ga addinin musulunci. Da farko yana aƙida ta sufanci, kuma yana daga cikin malaman da suka yi hidima ga aƙidar sufanci fiye da dukkan wani malami. Ya yi hidima ga sufanci hidimar mai yawan gaske, wanda in ka dubi littafinsa Ihya Ulumuddin, akwai sharhinsa da aka yi Ithafu Sadatul Muttaqin a mujallar na 7 shafin 246, yana bayani game da yadda suke samun wannan ilimi na ɓoye. Idza tawalla Allahu amra al-qalbi fadat alayhi ar-rahmatu wa ashrafa wa ashraqa an-nuru fil qalbi wa ansharaha as-sadru wa ankashafa lahu sirrul malakuti. Idan mutum ya isa ga wata martaba ta ibada, wato ba kowa yake samun ilimin ɓoye ba sai mutumin da ya dage wajen bautan Allah. Sai ka dage wajen bautan Allah, saboda haka in ka dage sosai, to daga nan za ka kai martabar al'ambiya wal auliya, za ka kai martabar annabawan Allah da waliyan Allah. Al-kashfa lahumul amra wa fada ala sudurihim nur. A lokacin Allah Maɗaukaki zai yaye maka al'amura na ilimin gaibi. Idan aka ce ilimin gaibi, shine ilimin abin da Allah ya ɓoye shi ga bayi. Idan mutum ya dage ma ibada, zai kai wata martaba. Wannan martabar ita ce ake kira martaba ta alkashfu, shine suke kira almukashafa.
Wannan martaba da ka kai ta, sai Allah Maɗaukaki ya yaye maka yana da take idon ɗan adam wanda take hana shi ya ga abin da yake ɓoye. Allah Maɗaukaki sai ya sanar da kai al'amura na gaibi. Sai al-Imam al-Ghazali ya ce, la bi ta'allumi wa dirasati wal kitaba lil kutubi. Shi wannan, ita wannan martaba ta samun ilimin ɓoye ba a cin mata ta yawan karatu. Saboda haka don ka zauna kana karanta hadisi ko kana karanta Alƙur'ani ko kana karanta littafin fikihu, ba za ka cimma wannan martaba ba. Ta yaya ake cimma wannan martaba? Ya ce bal zuhudi fi duniya. Idan kana son ka cimma wannan martaba ta samun ilimin ɓoye, to sai ka guji duniya. Abinda ake so da kai, fala ya zalu ba'da julusihi fil khalwa, sai ka shiga abinda ake kira al khalwa, ka ƙaurace wa mutane, ka killace kanka, ka zauna ƙa'ilan bilisanihi, ka yi ta zikirin Allah, Allahu, Allahu alad dawami. Wannan zikiri za ka yi ta yin sa ka'in da na'in, babu fashi, ma'huduril qalbi, zuciyarka tana hararo abin da kake faɗa, hatta yantahi ila halatin yatruku tahrikan lisan. Idan ka ci gaba da wannan zikiri, za a kai lokacin da harshen kama ba zai iya motsi ba. Za a kai lokacin da zuciyarka ce za ta ɗauki kalmar Allahu. Za a kai lokacin da ka cimma wannan martaba ta waliyan Allah. Saboda haka sai Allah ya yi maka ilimin gaibi. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Wannan zaka gan shi a littafai da daman gaske, kuma gaskiya ne. Yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 313. Akwai littafin Jami'ul Usul na malamin da ake kiransa Naqshbandi, shafi na 42. Fa yakshifu lisaliki ma yastatiru ala al-fahmi ka annahu ra'ayu aini. Idan mutum ya cimma wannan martaba ta ibada, ya shiga halwa, ya yi ta zikirin Allah, to Allah Maɗaukaki zai buɗe masa al'amari na gaibi ka annahu ra'ayu ainin. Mutum zai riƙa ganin gaibi kamar yadda kake ganin abu da idanunka. Kaga kenan an shiga abin da ake tabbatarwa, wanda shine ilmul gaibi. Yana daga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi magana mai tsanani a kai a littafin sa Madarijus Salikin, a mujallar na 3, shafi na 166, wanda daga nan za ka fahimci cewa babu shakka an yi kuskure, domin duk wata martaba ta ibada da ba za a cin mata ta hanyar ilimi ba, wannan martabar ba ta dace da sunnar Annabi Muhammad ba. To amma cikin ikon Allah, al-Imam al-Ghazali bai bar duniya ba sai da Allah ya juya zuciyarsa ya dawo ga daraja hadisan Annabi Muhammad. Cikin ikon Allah ya koma da'ira ta malaman sunna. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa a hijira ta 505, shekararsa 939 rabuwansa da duniya a yau. Allah madaukake mishi rahama. To wannan magana ce mai faɗin gaske, amma dai abin da shi malamin ne ya faɗa mana a dunkule ne. Ya ce ka sani, aƙida ta Ahlus sunna babu ilimin ɓoye, babu shi. Duk mutumin da ya ce maka akwai wani ilimi na ɓoye, ya ce to kar ka yadda ka gaskanta shi, bidi'a ce kuma ɓata ce. Karka yadda ka yi aiki da ita, kuma kar ka yadda ka kira mutane zuwa gare ta. Me dalili? Saboda ya saba ma tafarkin sunna. Abu na biyu, inda za ka dubi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga cewar babu yadda za a yi ɗan adam ya cimma martaba a duniya ko a lahira sai ya bi mataki na ilimi, ko dai neman ilimi ko sauraronsa ko son masu karantarwa ɗin. Misalinsa akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. To amma abin da al-Imam al-Ghazali yake faɗa game da ka'ida ta sufanci, ita wannan martaba ta samun ilimin ɓoye ba a cin mata ta hanyar ilimi sai ta hanyar ibada. Su kaga daga nan an saba umarnin manzon Allah. Don abin da Annabi ya ce, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Sai Annabi ya ce talibul ilmi, shi mutum idan yana neman ilimi, yastaghfiru lahu kullu shay'in.
Dukkan halittun Allah suna taya ka neman gafara idan ka tashi neman ilimi. Kuma neman ilimin nan, yanzu majalisi ne muka zauna, ka taho majalisin kurum, to duk halittun Allah karkab suna nema maka gafaran Allah. Ashe akwai martabar da tafi wannan? To sannan annabi ya ce hattal hitan fil bahari, har kifaye da suke cikin kogi suna nema maka gafaran Allah, wanda wannan ya nuna cewar Allah yana ilhama ga halittu. Hatta kifaye Allah yana sanar da su al'amuran da ke faruwa a doron ƙasa, kuma suna sa ka cikin addu'a, Allah ka gafarta ma wani saboda yana ƙoƙarin neman sanin addininka. To sai a ce akwai martabar da za a same ta ba ta hanyar ilimi ba, sai ta hanyar ibada. Ai ibadar ba ta inganta sai an yi ta ta dace da umarnin Allah, ta dace da sunnar Manzon Allah. To sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanyar neman ilimi, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allah zai sauwaƙe maka hanyar aljanna ta dalilin wannan hanya da ka bi. Mutum ya bi wata hanya saboda neman ilimi, a dalilin wannan abin sai Allah ya sauwaƙe maka hanyar tafiya aljanna. Don haka yasa mutumin da duk ya tafi inda ake karantarwa, wannan tafiyar da ya yi ba ƙaramar albarka ce yake samar ma rayuwarsa ba. A dalilin haka Allah yake sauwaƙe maka yadda za ka shiga aljanna, domin aljanna da kake gani babu mai shiganta sai wanda Allah ya sauwaƙe mishi. Allah ka samu na ciki. Hadisin yana Sahih Muslim, babu fadlul ijtima'i ala tilawa wa ala dhikr. Don haka yasa mutane kan tafi majalisin ilimi ba don karatu ba, suna tafiya ne saboda fatan su dace da albarkan da ake samu a gurin. Wannan dalilin yasa al-Imam Muslim yayi wannan babi, shine hadisi na 2699. Kuma babu yadda za a yi ka samu ilimin shari'a sai ka yi karatu. Don haka idan aka ce ga wata martaba da za a cin mata ba ta hanyar karatu ba, to babu shakka wannan martaba ba ta dace da tsarin manzon Allah ba. Saboda annabi da kansa ya faɗa, manzon Allah ya ce innamal ilmu bitta'allumi, shi ilimi ana samun sa ne kawai idan an koye shi. So kaga ba zai yiwu mutum ya bar gari ya koma daji ya killace kansa a wani guri yana zikirin Allah, shi kenan ya cimma martaba wacce wani wanda ya nemi ilimi bai cin mata ba. Wannan ya saba ma abin da annabi ya karantar da mu. To sannan abu na uku, za ka yi tambaya, me zai sa mutum har ya yi tunanin za a iya samun wata martaba da tafi martabar manzon Allah? To kuma abin da sufaye suka yadda da shi kenan, cewa martaba ta ilimin ɓoye ya fi martaba ta ilimin zahiri. Wato in ka cimma martaba ta ilmul haƙiƙa, wannan martaba da ka samu ta fi mutumin da ya cimma martaba ta ilmul shari'a. Idan ka zama waliyin Allah, to martabarka ta fi ta annabin Allah. Wannan aƙida ce sufaye, babu ko shakka. Saboda haka yasa za ka ringa mamaki, za ka ji wani mutum har ma zagin manzon Allah ya yi saboda yabon malaminsa. Kai kana mamaki baka san dalili ba. Dalilin saboda aƙida ta sufanci ita ce waliyin Allah darajarsa ta fi ta annabin Allah. Saboda haka kaga kenan za a iya daraja malami kuma a zagi manzon Allah sannan a zauna lafiya. To za ka yi ta mamaki ta ya za a yi haka ya faru? Babu shakka gaskiya ne, saboda suna bambanta ilmin shari'a da kuma ilmul haƙiƙa. Suna danganta ilmu shari'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzannin Allah. Wato duk wani annabin da Allah ya turo yana zuwa ne da ilmu shari'a kaɗai, ba ilmul haƙiƙa ba. Amma ana danganta ilmul haƙiƙa ga Alkhadiru wanda ya zamani da Annabi Musa alaihi salam, alwaliyu salih. Saboda haka suna ganin dukkan waliyan Allah, idan ana maganar waliyi mafi daraja, fa huwa sahibul haqiqa wa huwa Imamu ahl ashabil kashifati. Idan ana magana akan waɗanda Allah ya nuna musu ilimin ɓoye, to Alkhadiru shine number one. Don haka babban waliyin Allah shine Alkhadir. Lizalika maqamul waliyyi halat ta'arud muqaddaman ala maqami shar'i.
Domin haka a matsayinka na musulmi, idan ka cimma abubuwa guda biyu sun yi karo da juna, ga maganar annabi, ga maganar waliyi, sai ka ɗauki maganar waliyi ka jefar da ta annabi. Mai dalili? Saboda martabar waliyi ta ɗara martaban annabin Allah. Wani zai ji maganar kamar tatsuniya, kuma gaskiya ne. Abu ne wanda yana rubuce a littafai, kuma ita ce aƙidar inda ya sufanci ne. Za ka ce me dalili? To babu shakka akwai shubuha da aka samu. Wannan shubuhar ita ce ta zo ta tarihin Annabi Musa alaihi salam. Idan aka ce Alkhadiru ya fi Annabi Musa, wanda Annabi Musa kuma a zamanin babu kamarsa a duniya, to a yau sai a ce waliyi ya fi Annabi Muhammad, don wato munasaba ce tsakaninsu. Akwai malamin da ake kiransa Abu Abdullahi Sunusi Aljazairi. Abu Abdullahi Sunusi Aljazairi, shi wannan malami shekararsa 168 rabonsa da duniya. Idan kana ji ana kiran mai ɗariƙar Sunusiya, to shi ne wannan. Akwai bayanin da ya kawo a littafinsa Iqadul Wasnan, wanda yana shafin 706, yana cewa idan mutum ya kai wannan martaba ta sanin gaibi, ta gano ilimin sirri, shi ba kamar mu ba ne da muke zama muna cewa haddasana Muhammad an Usman an kaza. La, in ka kai wannan martaba sai ka ce haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ta gaya min kuma ta karɓo daga Allah. Saboda haka kaga kenan an tsallake manzon Allah. Ka duba al-mawsu'atul muyassara wanda na al-Imam al-Juhani a mujallar na farko shafi na 287. Fa idza ankarahu alaihim warasatur rusuli qalu lakum al-ilmu adh-dhahir wa lana al-kashfu al-batin. Idan har aka yi inkari gare su, domin daga cikin malaman da suka yi magana game da wannan aƙida ta sufanci babu ma kamar Ibnul Jauzi. Akwai littafinsa guda ƙarami da ake kira Talbis Iblis. Shi wannan littafin abin da ya sa ya kira shi Talbis Iblis, rikitarwan Iblis, Allah ka mana tsari. To a littafin sai ya dinga ba da misali yanda shedan ya rikitar da mutane, kuma mutanen nan manyan mutane, za ka samu wasu ma malamai ne sanannu, amma shaidan ya ci riba a kansu. Don haka ya rubuta littafin Talbis Iblis. In ka dubi shafin 324 ya yi magana a kan wannan aƙida, ya ce an kara alaihim jama'atun min qudama'ihim. A lokacin da wannan aƙida ta fara bayyana, hatta daga cikin sufayen akwai malaman da suka yi inkarin wannan. Babu yadda za a yi mutum ya cimma martabar da ta fi ta manzon Allah, ba zai yiwu ba. Fi iradihim an zawahiri shar'i, kau da kai ga ilimi na shari'a. Abu na huɗu, kamar yadda muka ce, suna da dalili, kuma dalilin nan shubuha ce. Shaidan yakan yi amfani da shubuha ya rikitar da mutum, amma gaskiya guda ce, duk mutumin da ya neme ta Allah yana sanar da shi. Allah baya rowar gaskiya ga bayinsa. Duk mutumin da ya nema, to Allah Maɗaukaki zai nuna masa. Wato abin da ya taho, wanda hadisi ne yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Al-Imam Bukhari ya kawo labarin Annabi Musa alaihi salam, yana Kitabul Ilmi a farkon littafi, hadisin 122, yana Kitabu Ahadisul Anbiya, hadisi na 2401, yana Kitabu Tafsirul Qur'an, hadisi na 4725. Al-Imam Bukhari ya kawo labarin nan a wurare daban-daban. Al-Imam Muslim shi ma ya kawo labarin, musamman al'imamu Muslim ya ware babi saboda labarin Alkhadiru alaihi salam, ya dan ya nuna mana falalar Alkhadir, min fada'il Alkhadir alaihi salam. Sai ya kawo hadisi na 2380, hadisin Ubayyu bin Ka'ab. Ubayyu bin Ka'ab ya ba da labari, kaga kenan hadisi ne muttafaqun alai, hadisi ne gaskiya, babu shakka ya tabbata. Ubayyu bin Ka'ab ya ce annabi ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama Musa alaihi salam khatiban. An taɓa samun lokaci a zamanin Annabi Musa, Annabi Musa ya tashi yana huɗuba fi Bani Isra'il. Fasu'ila, sai aka mar tambaya, ayyun nasi a'lam, daga cikin mutane wa ya fi ilimi?
Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, ana a'lamu, ni na fi ilimi. Ƙala, sai annabi Muhammad ya ce, fa'ataballahu alai, sai Allah ya mar faɗa. Me yasa Allah ya ma Annabi Musa faɗa? Iz lam yarudda ilma ilaihi, bai mayar da ilimin ga Allah ba. Kaga idan aka ce wa ya fi ilimi, sai ka ce Allahu a'lam, Allah shi ya fi ilimi. To a nan Annabi Musa alaihi salam ya yi aiki ne da zahiri, abin da shi ya sani, domin a duniya a lokacin babu manzo kamar shi, babu annabi kamar sa. Fa'auha Allahu ilai, saboda haka nan take sai Allah ya wahayi ga Annabi Musa alaihi salam, anna abdan min ibadi bi majma'il bahrain. Allah ya ce ma Annabi Musa, akwai wani bawa na, shi wannan bawan nawa yana mahaɗan koguna guda biyu. Akwai wani guri da kogi biyu suka haɗu, shine majma'ul bahrain. Shi dai Allah bai gaya mana ga ƙasar ba, ga wurin, gabas ne, yamma, kudu, arewa. Shi dai Allah ya ce a mahaɗan koguna guda biyu. Akwai waɗanda ke ƙoƙarin su sai sun san gurin, don ka san gurin ba shi da wata ma'ana. Abu ne wanda yake labari, abin ya riga ya auku ya wuce, kuma ba a ce don ka san gurin akwai wata albarka da za ka samu ba, babu. Nai Musa ya ce in ka tafi wurin da tekuna biyu suka haɗu za ka gan shi. Shi wannan bawan nawa huwa a'lamu minka, Allah ya ce ya fi ka ilimi. Ta a Sahihul Bukhari, faƙala lahu bala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa, babu shakka akwai, wato li abdun bi majma'il bahrain huwa a'lam, ina da wani bawa na, shi wannan bawan nawa yana mahaɗar koguna guda biyu, in ka tafi zaka gan shi, ya fi ka ilimi. Akwai riwaya kuma har yanzu, bal abduna al-khadiru, wannan riwaya ta uku. A wannan riwayar Allah ya kira sunan al-khadiru din ma tun kafin Annabi Musa ya haɗu da shi. Allah ya ce masa akwai bawa na shine al-khadiru. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce ai rabb kaifa li bihi, idan har akwai wanda ya fi ni ilimi ya za a yi mu haɗu? Kaga ilimi abin sha'awa ne. Na sau duk sa'ilin da ka sami ilimi kana da samun ɗaukaka ta duniya da lahira. Saboda haka yasa Annabi Musa yana jin cewa akwai wanda ya fi shi ilimi, to sai Annabi Musa ya yi sha'awar haɗuwa da shi. To akwai riwayar da ta zo tana Sahih Bukhari har yanzu. Annabi Musa ya ce ai rabbi wa man li bihi, wa zai haɗa ni da shi? Wancan riwaya yana cewa ta ya zan yi in haɗu da shi? A wannan riwayar kuma ya ce wa zai haɗa ni da shi? Faƙila lahu, sai aka ce marto akwai yadda za ka yi ka san shi ku haɗu. Ihmil hutan fi miktalin, ka ɗauki kifi ka sa a cikin kwando. Fa haisu tafqidul huta fa huwa samma, duk inda ka rasa kifin yana gurin. Kaga ba ce kai gabas ba, kai yamma, kai kudu, kai arewa. Shi da abin da Allah ya ce mara, nemi kifi ka sa a kwando ka kama tafiya, inda kifin ya bata a nan za ku haɗu. To wannan shi yake gwada cewa ilimi ka wahala ya fi daɗi. Wahalar ka ita ce daɗin ilimi. Saboda haka yasa ai idan a ce sauƙin ne da Allah ya ce masa to kaga hanya ta kaza ta fi zama gajeruwa, kar ka bi wancan ba. Allah bai gaya masa kudu za ka yi arewa, kai dai ɗau kifi ka sa a kwando. Tunda ilimi ne ka tashi nema gabas da yamma, kudu da arewa, inda ka rasa kifin yana gurin. Wa akhadha hutan, sai annabi Muhammad ya ce to Annabi Musa sai ya ɗauki kifi, faja'alahu fi miktalin, yasa a cikin wani kwando, kama tafiya. Wanda in aka ce ma in talaka tafiya ce mai tsawo. Wan talaka ma'ahu fatahu, akwai wani saurayi yana tare da Annabi Musa. Annabi ya kira sunansa, hadisin ingantacce, manzon Allah ya ce sunan shi Yusha'u bin Nunin. Kaga annabi Yusha'u alaihi salam kenan, amma a lokacin yana saurayi. Haka manzon Allah ya faɗa, lokacin annabi Yusha'u yana saurayi, Allah bai bashi manzanci ba. Don Annabi Musa alaihi salam bayan rasuwansa sai annabi Yusha'u ya karɓi ragamar jagorancin banu Isra'ila, wanda shine ya isar da su ƙasa mai tsarki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alƙawarinta.
Don haka fahamala Musa alaihi salam hutan fi maktal. Annabi Musa ya ɗauki kifi ya sa a cikin kwando. Wan talaqa huwa wa fatahu yamshiyan. Da shi da yaron suka kama tafiya a ƙasa, wanda wannan ma yana nuna maka albarkan neman ilimi. Shi ilimi idan za a tafi neman sa ba a tunani sai an tara guzuri mai yawa. Niyyar ita ce muhimmi. A ƙasa Annabi Musa yake tafiya. Baka cewa ai ba zan tafi karatu ba sai na samu mota na, to ba karatun za ka yi ba. Don haka Annabi Musa yana tafiya a ƙasa, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yamshiyan hatta ataya sakhra, har suka iso wani falalin dutse. Da suka iso wannan dutse, wa ba'a ru'usahuma, suka aje kawunansu, wato sun kwanta. Faraqada Musa alaihi salam wa fatahu, da Annabi Musa da yaron suka kishingida, bacci ya ɗauke su. Fattaraba al-hutu fil miktali hatta kharaja min al-miktal. Kifi sai ya kama motsi daga cikin kwando har ya tsalle ya fada ya fita. Kaga wannan ya nuna maka cewa Allah ya raya tsuntsun kifin. Allah ya raya wannan kifin, domin idan aka ce kifi ya daɗe baya ruwa, mutuwa yake yi. To amma cikin ikon Allah sai wannan kifi ya kama motsi, yana motsi har da ya tsalle ya fita daga wannan kwando da aka sa shi. Fasaqata fil bahri, sai ya fada a cikin teku, dama suna gefen shi. Wa amsaka Allahu anhu jiryatal ma'i, sai Allah ya riƙe duk inda kifin ya bi, sai Allah ya riƙe ruwan baya motsi. Wannan hikima ce ta Allah. Ko ina ruwan yana tafiya, amma hanyar da kifin ya bi sai Allah ya riƙe shi, sai ya sandare. Don haka akwai wani wanda na ga wani kafirin bature yana documentary wa yana inkarin Allah ya tsayar da ruwa ga Annabi Musa a Masar a lokacin da Annabi Musa ya ƙetarar da Banu Isra'il, wanda aya ce ta Alƙur'ani kuma ta samu hadisan manzon Allah. Ayar Alƙur'ani, Allah ya tabbatar lokacin da Annabi Musa zai ratsa kogin Nil, ya bugi kogin da sandansa, wannan kogi ya dare, kuma kowane gefe ya daina gudana, sai da Banu Isra'ila suka ƙetare. Shi yana inkari, yana ganin hakan ba zai yi ba saboda bai yarda da Allah ba. Allah ka tsare mana imani. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Babu abin da ya gagari Allah Tabaraka wa ta'ala, babu shi. Allah sai ya riƙe hanyar da kifin ke bi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce misal taqi, yanda ka san kamar window ne, kamar taga ce ga ta nan hanya, in ka tashi kana kallo zaka ga hanyar da kifin ya bi, wannan wurin ya san dare. Fakana lil huti saraba, sai ya zama wannan kifin ya zama kamar yana da hanya ta loto da ya bi kenan ya tafi, hanya ta nan ga ta nan a bayyane. To fantalaka baqiyat yawmihima wa laylatihima, lokacin da suka farka suka ci gaba da tafiya tsawon wannan yinin da kuma haddare. Akwai riwayar da ta zo a kitabu tafsirul Qur'an ta al-Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Musa na'imun, lokacin da Annabi Musa yake bacci kifin ya fita, shi kuma yaron fa ya ga abin da ya faru. Kaga riwaya guda ta nuna cewa duka suna bacci, amma wata riwaya ta zo ita ma ingantacciya ce. A wannan riwaya Annabi ya ce shi Annabi Yusha'u, wannan yaron, shi yana kallon abin ya faru, yana kallo, sai ya ce la uqidhuhu, bai kamata in tada malam ba tunda malam yana bacci, hatta idza staiqaza, in ya farka sai in bashi labari. To da ya farka din kuma nasiya an yukhbirahu, manzon Allah ya ce sai yaron ya manta ya gaya wa Annabi Musa ga abin da ya faru. Wa tadarraba al-hut hatta dakhala al-bahra, wato kifin ya yi motsi har ya fito daga wannan kwando ya fada cikin kogi. To akwai riwayar da ta zo har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in jabal ma'u an maslakil huti fasara kuwa lam yalta'im. Wannan riwayar tana nuna cewar hanyar da kifin ya bi sai Allah ya mai da shi ya zama kamar loto, kamar kogo, kuma kogon ba ƙarami ba, babba, babban kogo. Fadakala Musa alkuwa, wanda Annabi Musa ya shiga wannan kogon har ya tafi a ciki.
Wannan mariwaya ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala asaril huti. Saboda haka da Annabi Musa ya tashi da shi da wannan yaro da suke neman kifi, suka bi wannan kogon da Allah ya samar ta dalilin tafiyar kifi, suna ta bi sai suka iso suka tarar da Al-Khadiru alaihi salam. Sannan akwai riwaya har yanzu da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza kana min al-gadi, kaga an yi baccin kamar a yau, suka farka suka ci gaba da tafiya washe gari har zuwa dare, sai jibi. Kaga kenan an samu kwanaki biyu. Da aka samu kwanaki biyu, qala li fatahu, sai Annabi Musa ya ce kai yanzu kan yunwa ta kama mu, atina gada'ana laqad laqina min safarina hada nasaba, kawo mana abincin mu, lalle wannan tafiya mun samu wahala akan ta. Da wanda ya tafiyan kwana biyu ba ci ba sha. Annabi Musa ya ce kawo mana abinci. Walam yajid Musa nasaba, sai manzon Allah ya ce Annabi Musa bai samu gajiya ba, bai samu wahala ba, hatta jawaza haisu amarahu Allah, sai da ya ƙetare inda Allah ya masa umarni. Wato kafin su kai ga ƙetare wannan wurin ba wahala, tafiyar tana daɗi, amma da suka ƙetare daidai wurin da za su haɗu da Alkhadir, sai Annabi Musa ya ji jikinsa ya wahala, wato sai ya ji gajiya. A wannan lokaci ya ce kawo mana abincinmu. To akwai riwayar da ta zo har yanzu, nasiya sahibu Musa an yukhbirahu, shi wannan saurayi ya manta ya ba mu Annabi Musa labari. Falamma asbaha Musa alaihi salam, a lokacin da gari ya waye, qala li fatahu, sai ya ce ma yaron atina gada'ana, kawo mana abin karyawan mu, abincinmu, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala, sai ya ce wa lam yansab hatta jawaza al-makana alladhi umira bihi. Annabi Musa bai gaji ba, Annabi Musa bai samu wahala ba, sai da ya ƙetare gurin da aka masa umarni ya je. Har yanzu akwai riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Musa qala li fata, lokacin da za a yi tafiyan, Annabi Musa ya ce ma yaron Yusha'u, ya ce ina son ka raka ni wannan tafiya da za mu yi, la ukallifuka illa an tukhbirani bi haisu yufariquka al-hut. Wannan tafiya da za mu yi ina so ka taimake ni, ka ɗauki wannan kifi ka ɗora shi akan kwando, iyakar abin da ke so da kai, inda kifin nan ya ɓata ka gaya mun. Domin abin da Allah ya gaya mishi kenan, inda ka rasa kifi nan za ka haɗu da malami. To sai Annabi Musa ya ce ma Annabi Yusha'u, la ukallifuka, ba abin da nake so ka min a wannan tafiya illa wannan, inda muka rasa kifi nan za ka gaya mun. To shine manzon Allah ya ce hatta ataya sakhara. To nan suka dawo, suna isowa ga wannan falali da suka yi bacci, fara'a rajulan musajjan alaihi bi saubin. Annabi Musa sai ya ga wani mutum ya lulluɓa da mayafi, ga wani mutum ya lulluɓa da mayafi. Akwai riwayar da ta zo, sun tarar da Alkhadir mustalqiyan alal qafa, Alkhadir ya kwanta rigingine, fuskarsa tana sama. Akwai riwayar da ta zo yana zaune ala halawatil qafa, yana zaune. Akwai riwayar da ta zo yana rigingine ya kwanta a kan bayansa. To sai Annabi Musa ya masa sallama. Kaga ya nuna cewa sallama dai ita ce gaisuwar musulmai tun farkon zamani. Annabi Musa ya masa sallama, fa sallama alaihi Musa wa qala, sai ya ce wa alaika salamu man anta, kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka, wane ne kai? Faqala al-Khadiru, faqala lahu al-Khadir. Akwai riwayar da ta zo har yanzu da Annabi Musa ya ce masa assalamu alaik, sai ya ce wa alaika salam anna bi ardika salamu, ta ina ku ake samun sallama a ƙasarka? Wato Alkhadir yake tambayan Annabi Musa, ta ina ake samun sallama a ƙasarka? Wannan ya samu sharhi na malamai daban-daban kamar al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas a littafin al-Mufhim a mujallar na 6 shafin 193, ya ce Alkhadiru da ya ji sallama sai da ya tambaya Annabi Musa, anna bi ardika salam, ta ina aka samu sallama a ƙasarka? Ma'anahu min aina ta'rifu salama bi hadhihi al-ard Allati anta fiha. Wato Alkhadir da aka mai sallama sai ce, kai ta ina ka san sallama a wannan ƙasar da muke ciki? Alkhadir yake tambaya. Shi shine al-Imam Qurtubi ya ce to ana ɗaukan sa ta fuskoki guda biyu. Na ɗaya, anna zalika mawdi kana qafran lam yakun bihi ahadun yashabuhu. Mataccen guri ne, daji ne, ƙungurmi, babu mutum da ke zama a gurin. To kaga wurin da ya zama dama ba mutane, ai ba a saba yin sallama ba. Shi yasa da Alkhadir ya je an yi sallama sai ce, a ta ina aka samu sallama a ƙasar nan? Wato yana mamaki saboda ƙasar babu mutane ko kuma babu musulmai a ciki. Wannan fassara guda kenan da malamai suke yi game da tambayar da Alkhadir yake ma Annabi Musa alaihi salam, wala anisa fa yukallimuhu, domin ƙasar babu masu zama, shi Alkhadir ba shi da wasu abokan hira a wannan gurin, shi kaɗai ne. Wa yuhtamal an yakuna ahlu zalika al-mawdi la ya'rifuna salam alladhi sallama bihi Musa. Sannan tana yiwuwa sallamar da Annabi Musa ya ma Alkhadir sallama ce da mutanen ƙasar ba su santa ba. Kaga wannan ke nuna cewar mutanen ƙasan kafirai ne, domin inda musulmai ne, shi musulmi ba shi da gaisuwa da ta wuce sallama. Don haka yasa Alkhadir yake tambayarsa. Shine Al-Qurtubi ya ce imma li'annahum laysu ala dini Musa, babu mamaki kuma in ma akwai musulmai a ƙasan to ba sa kan addinin Annabi Musa alaihi salam, saboda ai Annabi Muhammad shine kadai annabin da Allah ya turo shi ga duniya gaba ɗayanta. Don haka kowace jama'a za ka samu da annabinta, kuma kowace jama'a da irin shari'arta. Ba mamaki in ma akwai musulmai ta wannan sallamar ba ta isa gare su ba. Wa in ma li'annahu laysa min kalamihim, tana yiwa kuma bai dace da maganarsu ba, domin kalma ta sallama ba lalle ba ne in an yi ta ga musulmin da yake wata ƙasa ya sani in ba ya san larabci ba ne. Wa fi hadha min al-fiqh taslim al-qa'im ala al-mutaji. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce har yanzu dai kaga ya nuna mana cewa sunnar sallama guda ɗaya ce. Mecece sunnar? Idan ka taho, kai da ka zo guri ka tarar da wani yana kwance, kai ne yafi dacewa kamar sallama. Kaga abin da Annabi Musa alaihi salam yayi kenan. Annabi Musa yana tafe yana tsaye yayi sallama ga Al-Khadir alaihi salam. Wa hadha al-qawl min Al-Khadir kana ba'da an radda alaihi salam la qablahu. Kuma abin da za mu lura, shi Al-Khadir bai yi tambaya ga Annabi Musa ba sai da ya mayar masa da sallama. Annabi Musa alaihi salam ya ce assalamu alaika. Da Annabi Musa ya masa sallama sai ya ce wa alaika salam. Sannan ya masa tambaya, anna bi ardika salam, man anta, waye kai? Ashe kaga wannan ba laifi ba ne. Ka yi wa mutum sallama ya amsa amma bai san ka ba, sai ya ce waye wannan? Wannan tambaya tana da kyau. Kaga Alkhadir wannan tambayar da ya ma Annabi Musa alaihi salam kadai ya nuna maka cewa bai san gaibi ba. Da ya san gaibi ai ba zai tambaya Annabi Musa kai waye ba ko? Waye isa ya san gaibu? Shine Allah. To amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama Annabi Musa kalma ya ce akwai wani bawa na ya fi ka sani. To duk da cewar ya fi Annabi Musa sani, wannan kalma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa baya nuna cewar ya san komai. Da ya san komai ai da bai tambayi Annabi Musa ba. Amma sai ya ce masa man anta, wane ne kai? Ya ce wa masaƙu hadhihi riwaya yadullu ala anna ijtima'i Musa alaihi salam bil Khadir kana fil barri inda sakhra. A wannan riwayar yana nuna cewar Annabi Musa ya haɗu da Annabi Al-Khadir a kan doron ƙasa ba a cikin kogi ba. Dan za ka samu wata riwayar da take nuna cewar a cikin kogi ne Annabi Musa ya haɗu da Al-Khadir. Shi yasa a wannan riwayar manzon Allah ya ce hatta idza atasakhrata, har sai da Annabi Musa ya dawo ga wannan falalin dutse da suka kwanta a kai, suna zuwa fara'a rajulan musajja, sai ya ga mutum ya lulluɓa da mayafi. Kaga kenan akan tudu ne ba a cikin ruwa ba. To amma daga cikin riwayoyin al-Imam Bukhari in ka duba zaka ga akwai riwayar da al-Imam Bukhari ya kawo wanda take nuna cewar annahu ra'ahu fi kabidil bahari. Annabi Musa ya ga Al-Khadir a doran teku. Annabi Musa ya ga Al-Khadir ba a doron ƙasa ba, a kan ruwa. Akwai wannan riwayar wanda Wa dhalika annahu qala fiha, annabi sai ya ce, hadisin yana Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce fa wajada khadiran ala tinfisatin khadra'a ala kabidil bahari musajjan bi sawbihi. Annabi Musa sai ya hangi al-Khadir akan wata koriyar darduma, kuma darduma tana doron teku, shi al-Khadir kuma ya lulluɓa da mayafi. Kaga kenan gashi akan darduma, darduma tana cikin teku, wanda shi ke gwada maka ikon Allah. Kamar a ce mutum yana kan jirgin ruwa, to sai ya zama shi akan darduma yake, darduma kuma tana saman teku, shi kuma yana lulluɓe da mayafinsa. Waje ala tarafahu tahta rijlai, ya sanya gefen mayafinsa ta ƙasan sawayen shi. Wa tarafahu tahta ra'sihi, ya ɗauko ɗaya gefen sai ya naɗe kansa, sai ya sa shi a ƙarƙashin wuyansa, shi Alkhadir. Kaga kenan ya zauna da mayafi, ɗaya gefen mayafin yana ƙasan sawayen shi da yake ya zauna, to sannan kuma ya ɗauko ɗaya gefen sai ya rufe kansa, sai ya sa ƙarƙashin haɓansa. Wannan ma ya taho ta bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Alkhadir ya ce masa, man anta, kai ne wa? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, ana Musa, ni ne Musa. Ƙala, sai Alkhadir ya ce, Musa bani Isra'il, Musan banu Isra'ila ko? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Ataituka litu'allimani mimma ullimta rushda, na zo ne don ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai na shiriya. Ashe kaga ba duk ilimi ake nema ba ko? Sai wani ilimi na shiriya. Wannan ilimin shine Annabi Musa ya taho ya nema, ba wani ilimi daban ba, ilimin da zai ƙara ma ɗan adam shiriya. To sai Alkhadir ya ce masa, ya kai Musa, innaka ala ilmin min ilmin Allah, kana da wani ilimi kuma ilimin naka ma daga Allah ne. Allamakahu Allahu, wanda Allah ya sanar da kai, la a'lamuhu, ni ban san shi ba, in ji Alkhadir. Ya kai Musa, kana da wani ilimi, ilimin naka daga Allah ne, Allah ya sanar da kai, wannan ilimin kuma ban san shi ba, in ji Alkhadir. Wa ana ala ilmin min ilmin Allah, ni ma ina da wani ilimi kuma ilimin daga Allah ne, la ta'lamuhu, kai ma baka san shi ba, in ji Alkhadir. To kaga wannan amsa ta fito fili. Yanzu daga nan Annabi Musa zai gane inda kuskurensa yake. Wa ya fi ilimi? Da me ya kamata a ce? Allah ya fi ilimi. Saboda haka Alkhadir nan take yake gaya ma Annabi Musa, kuma daga nan Annabi Musa ya fahimci inda kuskuren nasa yake. Akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, ya ce maji'un ma ja'a bika. Kafin Annabi Musa ya ba da amsa sai da ya mai tambaya, ya ce masa, me ya zo da kai, me ya kawo ka nan? Akwai riwayar da ta zo an Alkhadir qala lahu, a lokacin da Annabi Musa ya mai sallama sai Alkhadir ya ce, wa alaikas salam, anna bi ardina ya nabiyya bani Isra'il, ya kai annabin banu Isra'il. Saboda Annabi Musa Allah bai aike shi ga duniya gaba ɗayan ta bai. Haka Alqur'ani ya tabbatar mana, Allah ya tura Annabi Musa ga banu Isra'il. Waye aka tura shi ga duniya da bakar fata da jar fata da dogo da gajere da baki da fari? Shine Annabi Muhammad. Don haka yasa Alkhadir ya ce masa, ya nabi ya bani Isra'il, ya kai annabin banu Isra'ila, amma kana fihim shugulun? Ka ji tambayar da yake ma Annabi Musa. Ya ce, ya kai annabin banu Isra'il, yanzu babu wani aiki ne game da banu Isra'ila har da za ka tashi ka zo nema na? Kala, sai Annabi Musa ya ce, bala, akwai aiki. Banu Isra'ila, Alƙur'ani ya karanta da mu gwagwarmayar da Annabi Musa ya da su, irin wahalar da suka ba mu Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa yake tambayan sa, ya ce, a al'amura sun yi daidai ne har ka bar banu Isra'ila ka zo wajena? Ta Annabi Musa ya ce, a aiki na nan jike, walakin ni umirtu an ashabaka, an min umarni in zama almajirinka, wato in ɗan yi rakiyar ka mu ɗan yi tafiya, mustafidan minka, saboda in samu amfani daga wajenka. Akwai hadisin da ya zo a cikin riwaya ta al-Imam Ahmad, hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisin daga Ubayyu bin Ka'ab, saboda Abdullahi bin Abbas yaro ne, Ubayyu bin Ka'ab kuwa babban sahabi ne. To ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. الإمام أحمد يروي حديث عبد الله بن عباس، الله يقرأ مسير. عبد الله بن عباس yake ba da labarin hadisin Ubayyu bin Ka'ab. Ubayyu bin Ka'ab ya karantar da shi wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari. Ita ma wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, tana Sahihu Muslim. A lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Al-Khadir, kala ya ce masa: "Man anta, waye kai?" Kala sai ya ce: "Ana Musa, ni ne Musa." Kala sai ya ce: "Musa bani Isra'il, wato Musan banu Isra'il?" Kala sai ya ce: "Na'am." Wannan ya nuna cewar Allah ya sanar da shi, Allah ya sanar da Al-Khadir akwai wani da ake kiransa Annabi Musa alaihi salam wanda Allah ya tura shi ga banu Isra'il. Wanda shi yake nuna cewar Allah yakan sanar da bayinsa game da wasu bayinsa waɗanda suke masa aiki. Al-Khadir yana da labarin Annabi Musa, wato Annabi Musa al'amarinsa ya shahara. To a lokacin da Annabi Musa ya ce: "Na'am, ni ne Musan banu Isra'il," sai ya ce masa: "Ma sha'anuka, menene damuwarka, me ya kawo ka?" Kala sai ce: "Ji'tu li tu'allimani mimma ullimta rushda, na zo ne don ka karantar da ni shiriya, wata shiriya daga cikin abin da Allah ya sanar da kai." Kala sai ce: "Amma yakfika anna anba at-taurati biyadika? Haba Musa, yanzu a ce labarai na attaura suna hannunka, wannan bai ishe ka ba?" In ji Alkhadir alaihi salam. "Wa annal wahaya ya atika, sannan kuma baya ga cewar Allah ya baka littafin attaura, wahayi yana zuwa gare ka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Musa," ya ce masa, "inna li ilman la yanbaghi an ta'lamahu, ina da wani ilimin da bai kamata ka san shi ba," in ji Alkhadir. "Ni ina da wani ilimi wanda kai bai kamata ka san shi ba. Wa inna laka ilman la yanbaghi an a'lamahu, kai ma kana da wani ilimin da bai kamata in san shi ba." To suna cikin wannan magana, fa ja'a ta'irun, sai ga wani tsuntsu ya taho. Fa akada bi minqarihi, da ya taho tekun sai ya ɗebi ruwa da bakinsa sai ya tafiya shi. Shine sai Alkadir ya ce masa: "Wallahi ma ilmi wa ilmuka fi ilmillah, da nawa ilimin da naka ilimin, inda za a gwada da na Allah da nawa ilimin a haɗa da naka, in za a gwada yawansa da na Allah, illa kama akhadha hadha at-ta'iru bi minqarihi min al-bahri, kamar ne yawan ruwan da yake bakin tsuntsun nan da kuma ragowar ruwan teku." Yace in za a haɗa ilimi na da naka akan na Allah. Kaga nan ma Annabi Musa ya sake samun darasi. Wa ya fi ilimi? Sai a cewa Allahu a'lam. Saboda haka yasa Imam Bukhari babin da ya kawo hadisin ma kansa, sunan da yayi ma babin kenan, babu ma yustahabbu lil alimi idza su'ila ayyu nasi a'lam fayakilmu al ilma ila Allah. Idan an tambayi malami wa ya fi ilimi, abinda ake so shine ka ce Allah shi ya fi kowa ilimi. To wannan yana Sahih Bukhari, kuma al-Imam Muslim shi ma ya ruwaito hadisin, yana babun min fada'ilil Khadir alaihi salam biduni ziyada. Wannan ya taho ta Sahih Bukhari inda aka samu bayanin zuwan tsuntsu, amma ga Sahihu Muslim babu wannan kalma. Don haka Annabi Musa alaihi salam haduwarsa da Annabi Al-Khadir sun yi maganganu kafin ma ya yadda suka kama tahiya. Shine al-Imam al-Qurtubi yake cewa: innal khadira in kana nabiyyan faqad iktafa bima ta'abbadahu Allah min al-ahkam, wa in kana ghayra nabiyyin falaysa muta'abbidan bi shari'ati bani Isra'il. Ai cewar shi al-Khadir ga Annabi Musa alaihi salam da yake tambayansa, Musan banu Isra'il, hidimar banu Isra'ila ba ta kare maka ne? Kaga yana gwada maka cewa shi ba baya cikin banu Isra'ila. Saboda haka saƙon Annabi Musa alaihi salamu bai hau kansa ba. Wato kowa da irin aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi yayi. Saboda haka yake gaya ma Annabi Musa alaihi salam. Abu na biyar, abinda malaman sufaye ba su gane ba shine shi Alkhadir ɗin nan ba waliyin Allah ba ne. Alkhadiru annabin Allah ne.
Domin abin da wannan labari ya rikitar da wasu daga cikin malamai suke ɗauka ana iya samun waliyi ya fi annabi, saboda sun ƙaddara Alkhadiru waliyi ne. La, Alkhadiru annabin Allah ne. Wannan ita ce fahimtar mafi yawan malaman sunna, akasarin malaman sunna. Idan ka gama mutum bayi da wannan fahimta, to babu shakka yana bin son ransa ne, domin ayoyin Alkur'ani sun tabbatar mana Alkhadiru annabin Allah ne, baya buƙatar ma wani ja'in ja. In ka dubi bayanin Ibn Hajar a cikin Al-Isaba a mujallar na biyu shafin 288, haka ma Fathul Bari da yake sharhin waɗannan hadisai, wanda al-Imamul Bagawi a tafsirinsa ya tabbatar da cewa wannan shine fahimtar aksaru ahlil ilmi, akasarin masana abin da suke cewa Alkhadiru ba waliyin Allah ba ne, annabin Allah ne. Haka nan al-Imamul Qurtubi in ka dubi tafsirinsa da kuma Muhammadu Aminu Shinkiti tafsirinsa na Adwa'ul Bayan, ka dubi Suratul Kahfi, yana mujallar na 4 shafin 172. Haka nan Bin Baz marigayi, wanda ya taho a fatawarsa a mujallar na uku, yana fatawar Lajnatud Da'ima, mujallar na uku shafin 284. Haka in ka duba tafsirin Ibn Kasir, Al-Bidayatu wan Nihaya, a mujallar na biyu shafin 248, manyan malamai sun tabbatar Alkhadiru annabin Allah ne, ba waliyin Allah ba ne. Ai ba sai Allah ya ce maka annabi ba, idan ya ma bayani zaka iya ganewa annabin ne ko ba annabi ba. Ibn Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya ya kawo dalilai wajen guda huɗu wanda yake nuna cewar Alkhadiru annabin Allah ne. Ya ce ƙaddalla siyaqul qissa ala nubuwatihi min wujuhin. Ka ɗauki labarin ma daga farkonsa zuwa ƙarshe, in ka sa tunani da fahimta da lura, za ka gane cewa Alkhadiru annabin Allah ne. Misali, Allah yake cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wannan kalma ta fi ƙarfin waliyin Allah. Sun taras da wani bawa daga cikin bayinmu wanda muka bashi wata rahama daga wajenmu. Akwai rahamar da za ka samu daga Allah da tafi annabci? Kaga babu. Ya samu wata rahama daga wajen Allah, sannan kuma Allah ya ce wa 'allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi wani ilimi daga wajenmu. Wannan inda za ka duba bayanin malamai akai za ka fahimci wannan magana tana tabbatar da annabcin Alkhadiru alaihi salam. Na biyu, Annabi Musa ya tambayi Alkhadiru, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Ka yadda in bi ka akan za ka sanar da ni wata shiriya daga abin da Allah ya sanar da kai? Kaga Annabi Musa yake neman izininsa, ka yadda in bi ka in samu ilimi? Wanda wannan ma yana karantar da mu cewa idan za ka ɗau ilimi a wajen mutum, matuƙar za ka shiga hakkinsa, to akwai buƙata a samu izinin shi. Me ya shiga hakki? Ai kaga nan darasi muke, saboda haka dan mutum ya zo ya tafi bai shiga hakki na ba. Amma in ka bi gida na fa, ka zo kana kwankwasa min ƙofa, ai ka shiga hakki na. To ba zai kai ga haka ba sai da izini. Shi yasa da yake zai takura ma Alkhadir, zai takura mishi dan ya ce in bi ka. Kaga kenan duk inda malam zai tafi ga ɗalibinsa akwai takura. To shi yasa ya nemi izini. Qala, sai Alkhadir ya ce innaka lan tastati'a ma iya sabra, kai ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba, ba za ka taɓa iya ba. Saboda dama tun farko ya gaya mishi, ya ce masa kana da wani ilimin da bai kamata in san shi ba, ni ko ina da wani ilimin da kai ma bai kamata ka sani ba. Ya riga ya faɗa mishi, saboda haka Alkhadir ya sani Annabi Musa ba zai iya tafiya da shi ba. Shi yasa ya kawo kalmar lan tastati'a, ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba. Sai Annabi Musa ya ce zan gwada. Sai ce wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Ya zaka ce zaka iya haƙurin abin da baka san shi ba, abin da baka gwada ba, baka gani ba, ka ce zaka iya? Tun ba a fara tafiya ba gardama ta shigo. Don haka wani lokaci idan malamai biyu sun haɗu to sai haƙuri. Shi ne ce satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Annabi Musa sai yanke. Dama abin da ke sa a samu jayayya a tsakanin malami shine rashin biyayya. Sai Annabi Musa ya ce in maganar biyayya ce, za ka same ni mai bin umarninka, sannan kuma za ka same ni mai haƙuri da halinka. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai daidaita halayenmu ba, bai daidaita halayenmu. Za ka samu wani mutumin Allah ya ba shi ilimi, amma kuma halinsa yana da nukusani, yana da gazawa ta wannan sashi. To don haka in za ka yi karatu wurinsa, ba za ka dubi halin shi ba, haƙuri za ka yi da shi don ilimin da za ka samu kurum. Annabi Musa ya ce ta wajen zama da kai za ka same ni mai haƙuri, sannan kuma ta wajen biyayya fa ba zan saba umarninka ba. To wannan sai ya zama shine ka'idar neman ilimi. Wato ilimin da ke ƙarƙashin haɗuwar Alkhadiru da Annabi Musa, ilimin yana da yawa, alaihi salam. To shine sai Ibnu Kasir ya ce walau kana waliyan wa laysa bi nabiyyin, da a ce waliyi ne ba annabin Allah ba, lam yukhatibhu Musa bi hadhihi al-mukhataba, Annabi Musa ba zai mar irin wannan magana ba. Falau kana ghayra nabiyyin lam yakun ma'suma. Idan ya kasance ba annabi ba ne, kaga kenan ba ma'sumi ba ne. Annabin Allah fa ma'sumi ne. Walam takun li Musa wa huwa nabiyyun azimun wa rasulun karimun wajibul isma Kabiru ragba. Ya za a yi Annabi Musa wanda shi ma'asumi ne, babban annabin Allah ne, ya tafi ga wanda ba ma'asumi ba ne? Idan aka ce ba ma'asumi ba ne, yana iya saƙo, kuma har Annabi Musa ya ce zan yi haƙuri da kai. Ma'asumi ya yi haƙuri ga wanda ba ma'asumi ba, Ibn Kasir ya ce wannan ba zai haɗu ba. Walamma azama ala zahabi ilai wa taftishi alai, da Annabi Musa alaihi salam bai ma yi yunkurin tafiya wai yana ta bincike ya za a yi haɗu da Alkhadir ba. Walau annahu yamdi hukuban min zaman, wanda Annabi Musa yake cewa, yake gaya ma yaransa, ɗauki wannan kifi ka sa a kwando, tafiyan nan babu ranar ƙarewa. Yana cewa ko da za mu kai hukuban min zamani, idan aka ce hukuba shekara 80 ne. Annabi Musa da ya ce ma Yusha'u ɗauki kifi ka sa a kwando, tafiyan nan ba ranar gama ta, in ma shekara 80 za mu yi sai mun haɗu da malamin nan. Allah ka sa mu yi koyi da bayinka. Summa lamma ijtama'a bihi tawadu'a lahu. In ka dubi haɗuwarsa da Annabi Musa, Annabi Musa ya mar tawali'u, ya nuna masa wato kaskantar da kai, wa azzamahu, ya girmama shi, wattaba'ahu fi surati mustafidin min, ya zama yana bin al-Khadir a sura ta mai neman fa'ida a wajensa. Dalla ala annahu nabiyyun misluhu, wanda shi yake nuna cewa annabin Allah ne kamar Annabi Musa, yuha ilaihi kama yuha ilai, yanda ake ma Annabi Musa wahayi haka ake ma Al-Khadir wahayi. Wa qad khussa min al-ulum laduniyya wal asrar an-nabawiyya bima lam yutli Allahu ala Musa. Akwai ilimin da Allah maɗaukaki ya bashi, wannan ilimin Allah bai sanar da Annabi Musa alaihi salam ba, Allah bai sanar da shi ba. To shine sai ya ce na uku, annal Khadir aqdama ala qatli zalikal gulam. Bayan Annabi Musa suna tafiya da Al-Khadir, sai ga Al-Khadir ya kama wani yaro ya kashe, ya kama yaro ya kashe. Ya za a yi waliyin Allah ya kai ga hukuncin kisa in babu wahayi daga Allah? Idan aka ce waliyin Allah malami ne kawai, amma idan aka ce annabin Allah fa, wanda yake samun wahayi. Idan har ka ga mutum ya kama yaro ya kashe, yaro da bai ma balaga ba, kaga kenan karantarwar manzon Allah a zamanin Annabi Muhammad, yaro da bai balaga ba an ɗauki alƙalami a kansa. Alkhadir ya kama yaro ya kashe, waliyin Allah ba zai yi wannan ba, sai annabin Allah, don dole a samu wahayi daga Allah. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce wa ma zaka illa lil wahayi alladhi ilaihi min al malik al allam. Ba yadda za a yi a ce Alkhadir ya kama yaro ya kashe face ya samu wani wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dalilun mustaqillun ala nubuwwatihi. Wannan kadai Ibnu Kasir ya ce in ka ɗauka ya isa hujjar da ke tabbatar da Alkhadiru annabin Allah ne, ya kashe yaro. Don in aka ce waliyi bai taɓa kaiwa matsayin annabi. To idan aka ce ko har waliyi ya kashe yaro, to ba waliyi ba ne, annabin Allah ne. Saboda annabi shi ke samun wahayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa burhanun zahirun ala ismatihi li anna al-waliyya la yajuzu lahu al-iqdamu ala qatl an-nufus bi mujarrad ma yulqa Min khaladihi li'anna khatirahu laysa biwajib al-isma. Ibn Kasir ya ce kai waliyi baka da ikon dogaro da tunaninka kawai saboda ka ji wani tunani ya shigo maka sai ka kama wani ka kashe, ka ce ai umarni ne daga Allah. A'a, babu. Dole sai dai annabin Allah ke da ikon kisa, saboda shi yana samun wahayi ne, saƙo tabbas daga Allah. Don babu abin da ke halatta jinin mutum sai abin da ya tabbata ilimi na yaƙini, ba ilimi na zato ba. Kaga ko tunanin malami ba ilimi na yaƙini ba ne, tunda tunanin malami shaidan yana iya shigansa. Don haka ya sa aikin da Alkhadiru ya yi a gurin ya fi ƙarfin aikin waliyan Allah, sai dai aikin annabin Allah. Ya ce ya juzu alaihi alkhata bil ittifaq. Duk malamai sun yarda cewa waliyin Allah yakan yi kuskure, amma annabawa fa ba zai yiwu ba. Duk abin da annabi ya hukunta zaka taras ya dace da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ibnu Kasir ya ce to na ƙarshe na huɗu, annahu lamma fassara al-Khadir ta'wila tilka al-af'al li Musa. Tafiyar dai a ƙarshe bata yi nisa ba tsakanin Alkhadir da Annabi Musa, dan an yi ta samun gardama. Idan Alkhadir ya yi wannan, sai Annabi Musa ya ce kai, wannan abu bai yi ba. Sai ce to tun farko na ce ma tafiyar ba za ta yi ba. Sai ce to a yafe mu, mu ci gaba. Da aka yi uku, to abin ya gagara, sai ya ce to hadha firaqu baini wa bainika, wannan shine lokacin rabuwata da kai. Ya ce ma Alkhadir, Alkhadir ya ce ma Annabi Musa, zan baka bayanin abubuwan da ka kasa haƙuri game da su. Lokacin da ya bayyana ma Annabi Musa alaihi salam bayani dalla dalla akan ayyukansa gaba ɗaya, sai ya ce to hadha rahmatan min rabbika, wata rahama ce daga wajen wa? Daga wajen Allah. Ashe kaga wahayi ya samu. Bai ma tsaya haka ba, sai ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ban yi shi don raɗin kaina ba. Ashe kaga sai Allah ya ce Alkhadiru yi kaza, sai Alkhadiru ya yi. To idan ko Allah zai mar umarni, ya kai matsayin annabawa kenan. So ba a sa shi a matsayin waliyin Allah. Saboda haka yana cewa ma fa'altuhu min tilqa'i nafsi, duk abin da kaga na yi ban yi shi saboda raɗin kaina ba, bal umirtu bihi, umarni aka min, wa uhiya ilayya fihi, kuma an min wahayi. Fadallat hadhihi alwujuhu ala nubuwati, don haka yasa annabcinsa ya tabbata. To kaga a nan idan ka ɗauki ma Alkhadiru da ilimin Alkhadiru da ilimin Annabi Musa akan cewa ai ana bambanta darajar waliyin Allah da kuma annabin Allah, domin abin da suke cewa ai Allah ya yi umarni ga manzo ya tafi wajen waliyin Allah. Kaga kenan Alkhadiru darajarsa ta ta Annabi Musa, don haka yasa waliyin Allah darajarsa tana iya fin ta manzon Allah. To abin da Alkur'ani ya nuna mana kuwa, Alkhadiru ba ma waliyi ba ne, annabin Allah ne. To kaga sai dai a nemo wata hujjar kuma daban. Abu na shida, duk da haka malaman suna sun ce ilimin Alkhadiru bai fi ilimin Annabi Musa daraja ba, wanda ya kamata mutane su sani. Domin ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu Alkhadir, malamai suna cewa ilmul khassa ne, ilimi ne keɓaɓɓe. Amma ilimin da Allah ya ba mu Annabi Musa fa ilmun amma, ilimi ne wanda ya game al'umma gaba ɗayanta. Wancan ilimi ne da ya shafe shi shi kaɗai, amma ilimin da Allah ya ba mu Annabi Musa ilimi ne da yake amfana duniya gaba ɗayanta. Ya za a yi ka fifita ilimin da aka keɓe mutum da shi saboda fa'idar ba ta da yawa akan ilimin da aka ba mu wani wanda fa'idarsa ta shahi duniya gaba ɗayanta? Don haka Alkhadir yake ce ma Annabi Musa, Annabi Musa, Allah ya baka attaura, wahayi na sauka gare ka, ga banu Isra'ila, yana ƙirga masa, yana nuna mar iliminka ya fi nawa daraja. Abinda Alkhadir yake nuna ma Annabi Musa kenan. Saboda haka kar ma kai tunanin ilimin Alkhadir ya fi na Annabi Musa, ba daidai ba ne. Saboda ilimin Annabi Musa ilmu shari'a ne, ilmu shari'a wanda attaura har zuwa yau akwai mutanen da ke riko da ita ko har zuwa yau tun zamanin Annabi Musa alaihi salam. لأن العلم الذي أوتيه الخضر هو علم خاصة، وعلم موسى عامة تتعلق يناسب المصلحة العامة. Wanda ilimin Annabi Musa alaihi salam ya shafi ilimin shari'a, Yanda za a zauna da mutane, yanda za a yi hukunci tsakanin mutane da shari'a. Amma shi da abin da Allah ya so ya karanta da Annabi Musa, kada ya rudu kasancewar ya ga yana da ilimi. Kuma shine abin da shi kansa Alkhadir ya gaya ma Annabi Musa din. Shi kansa Alkhadir ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam. Wato Allah yana da hikima. Annabi Musa da ya ce na fi kowa ilimi, to sai Allah ya haɗa shi da Alkhadir don ya tunatar da shi albarkar da Allah ya ma Annabi Musa, ya daɗa tuna ni'imar da Allah ya masa, kuma ilimin ba shakka nashi ya fi. To amma ga abin da ya fi dacewa gare shi shine ya ce Allah shine mafi sani. Don haka yasa lokacin da ya haɗu da Alkhadir, sai Alkhadir ya ce masa wallahi ma ilmi wa ilmuka fi jambi ilmi Allah, da nawa ilimin da naka ilimin in za a kwatanta da ilimin Allah, illa kama akhadha hadha ta'iru bi minqarihi min al-bahri. Wannan tsuntsu da kaga ya ɗebi ruwa da bakinsa, to bai wuce kwatancen haka ɗin ba. Ilimi na da naka bai wuce ruwan da yake bakin tsuntsu ba. Ilimin Allah sai a kwatanta da ragowar ruwan teku, ya za a yi a haɗa? To wanda ya san haka, idan aka ce waye fi ilimi, sai ka ce Allah. To wannan yana akwai al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu hadisul Khadir ma'a Musa alaihi salam, a hadisi na 3220 wa mawadi'a ukhra. Hakanan al-Imam Muslim, kamar yadda muka ce, yayi babi musamman akan falalar Annabi al-Khadiru alaihi salam. Don haka yasa fa ilmu al-Khadir lam yakun wajiban ala Musa. Babu shakka ilimin da Allah ya ba mu al-Khadir ba wajibi ba ne ga Annabi Musa alaihi salam, bai shafi rayuwarsa ba. Shi yasa tun farko ya gaya masa, ina da ilimin da bai ma kamata ka neme shi ba, kar mu ɓata lokaci, je ka ci gaba da aikinka. Sai ya ce a'a, ni dai ina son mu tafi. Sai Annabi Musa ya ce to fa inittaba'tani, in ko za ka bi ni, in za ka bi ni. Sai malamai suka ce au, ai daga nan mun gane ashe ilimin ma ba dole ba ne, domin ilimi na addini ba za a kawo in ba. Walam yaqul ittabi'ni, misali bai ce masa zo ka bi ni ba, sai ya bashi zaɓi, ya ce masa inittaba'tani, in ka iya bi na. Ashe kaga ilimin ma bai dace Annabi Musa ya neme shi ba, wato ba farilla ba ne. Amma ilimin Annabi Musa fa farilla ne akan duk wani musulmi. Ilimin Alkhadir ba farilla ba ne wani ya neme shi, amma ilimin Annabi Musa fa farilla ne. Shi yasa lokacin da zai bi Annabi Musa zai bi shi, sai ce to in ka iya bi na, ina da sharaɗi, fala tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni game da wani abu. In ka ga na yi abu kar ka tambaye ni, hatta uhdisa laka minhu zikra, sai ni da kaina na ma bayani. Da yake Alkadir ya riga ya sani tuntuni, ya sani irin iliminsa, ilimi ne na daban, babu wanda zai iya jure ma sai wanda ya samu wannan ilimin. Ya san Annabi Musa ba zai iya haƙuri ba, kuma ilimin ba dole ba ne. Yasa ake cewa inda ilimin Alkhadiru dole ne, da dai dole ne, mashtarata alaihi Alkhadiru, da Alkhadiru ba zai yi sharaɗi ba, da ba zai yi sharaɗi ba, saboda ilimi na dole ana ƙoƙarin isar da shi daga mutane, ba hana mutane su san shi ba. Saboda haka ba zai mai sharaɗi ba. In dai ilimin dole ne, zai ce zo mu tafi. Ai malamin ne ya fi dacewa ma ya haƙuri da ɗalibin, saboda fatan ya samu ilimi, saboda ya samu shiriyar Allah. To don haka yasa in ka duba rabuwansa da Annabi Musa alaihi salam, rabuwansu ɗin shi ke nuna cewar ilimin ba dole ba ne, domin inda ilimin dole ne ba za a rabu ba, sai dai a ce a dage a yi haƙuri, a yi haƙuri har dai a samu wannan ilimin. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa ƙala ulama'una, malamanmu suna cewa a hadisi lokacin da Alkhadir yake masa bayani sai ya ce huwa a'lamu minka, lokacin da Allah yake gaya ma Annabi Musa, Allah ya ce masa Alkhadiru ya fi ka ilimi bi ahkamin waqa'i'in mufassala wa hukmi nawazilin mu'ayyana la mutlaqa. Ai da Allah ya ce ya fi ka ilimi, ba wai yana nufin kowane ilimi ba ne, wato nau'i ne na ilimi. Shi yasa Annabi Alkhadir sai ke ga Annabi Musa innaka ala ilmin allamaka Allah la a'lamuhu ana, kai kana da wani ilimin da Allah ya sanar da kai ni ban sani ba, wa ana ala ilmin allamani la ta'lamuhu anta, kai ma kana da wani ilimin da ni ban san shi ba, Allah ya sanar da ni.
Ashe kaga yana fassara mar maganar Allah. Allah da ya ce masa Alkhadiru ya fi ka ilimi ta wani sashi, ba wai ko ina ba ne. Sannan abu na bakwai, kar ka yi tunanin Alkhadiru ya fi Annabi Musa daraja. Wane shi? Alkhadiru bai kai Annabi Musa daraja ba. Idan ka ɗauki wannan fahimta, to ka yi kuskure ba na wasa ba. Wannan yana cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi da yake sharhin Sahihu Muslim, al-Mufhim lima ashkala, yana mujallal na 6 shafin 216. Yace wai an samu jahilai, in ji al-Imam al-Qurtubi, وقع لبعض الجهال أن الخضر أفضل من موسى عليه السلام. Yace aka samu wasu jahilai suna cewa wai Alkhadiru ya fi Annabi Musa, mutamassikan bi hadhihi alqissa, saboda ɗaukar labarin. Sun ɗauki labarin a kife, ba su ɗauke shi da kyau ba, ba su fahimci yadda labarin ya zo ba. Wa bima ishtamalat alaihi, wa hadha inma yasduru mimman qasara nazarahu ala hadhihi alqissa. Yace in ka dubi labarin nan kadai, ba shakka zaka iya cewa to ai Alkhadiru ya fi Musa, zaka iya faɗin haka. Walam yanzur fi shay'in min ahwali Musa alaihi salam. Amma in ana cewa wani ya fi wani, ba labari ɗaya ake dubawa ba, ana duba dalilai gaba ɗaya ne. Idan aka ce tsakanin Alkhadiru da Annabi Musa wa ya fi wane mutum, ba a ma ɗauko Alkhadiru kusa da Annabi Musa alaihi salam, kusa da shi ma ba zai zo ba. Na ɗaya, Allah ya keɓe Annabi Musa bin risala, ya ba shi manzanci. Kana da labarin Allah ya ba mu Alkhadiru manzanci? Babu. Na biyu, sama'i kalamillah. Duk duniya babu wanda Allah ya yi magana da shi a doron ƙasa sai Annabi Musa. Shi yasa ake kiransa Kalimullah. Na uku, Allah ya ba shi attaura, wanda attaura ɗin nan Allah ya ce fiha ilmu kulli shay'in, ilimin komai yana cikin attaura. Shi yasa Alkhadir ya ce masa, haba Musa, kai da aka baka attaura, kuma Allah Maɗaukaki ya faɗa attaura ɗin nan komai yana ciki. Misali, in ka dubi Suratul A'raf aya ta 144, Allah Maɗaukaki ya ce a ƙala, lokacin da Allah yake magana da Annabi Musa, ya Musa inni istafaituka ala nasi. Allah ya ce, ya kai Musa, na zaɓe ka akan mutane. Me yasa na zaɓe ka? Bi risalati, saboda manzanci, wa bi kalami, saboda jin magana ta. Babu wanda ya ji magana ta sai kai. Fa khuz ma ataituka, waɗannan abubuwa da na baka ɗin nan ka riƙe su, wa kun mina shakirin, ka zan cikin masu godiya. Ka yi godiya saboda na baka manzanci, saboda ka ji magana ta. Shine sai Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Duk wani abu ilimin sa mun rubuta ma Annabi Musa a cikin littafin, a cikin wannan alluna, mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in, sannan bayani daki daki na komai. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa fa khuzha bi quwwa, ka riƙe da ƙarfi. Don haka yasa idan aka yi magana at-taura, babu shakka shine ilimi na ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala da hannunsa ya rubuta at-taura ya ba mu Annabi Musa. Suna haɗuwa da Annabi Musa ya ce, haba Musa, kai da kake da attaura, idan ana maganar ilimin komai ai kafi kowa. Kaga ya bashi amsa ne, ai kafi ni, kafi kowa ilimi, Allah ya baka attaura. Attauran nan Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, duk wani abu mun rubuta masa a cikin littafi. To don haka sai al-Imam Qurtubi ya ce wa anna anbiya bani Isra'ila kulluhum dakhiluna tahta shari'atihi, wanda wannan shine ma abin da ke nuna maka darajar Annabi Musa alaihi salam. Duk annabawan Banu Isra'il suna shiga ƙarƙashin shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Duk wani annabin da ya zo a bayan Annabi Musa sai dai ya aiki da attaura, ba dai ya aje shi a gefe ba. Kowane annabi, hatta Annabi Isa alaihi salam. Don haka yasa a Suratul Ma'ida aya ta 44 Allah Maɗaukaki ya ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nurun. Me ya ce? Yahkumu biha nabiyun. Mun saukar da attaura, a cikin attaura akwai shiriya, akwai haske, kuma duk annabawa suna aiki da littafin attaura. To ka lura, ba fa annabi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, Annabawa da suka zo a bayan Annabi Musa, duk wani annabin da ya zo sai dai ya aiki da littafin Attaura, ba dai ya aje shi a gefe ba. Hatta Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah ya aiko shi ya ba shi littafi al-Injil, in ka dubi suratu Ali Imran aya ta 48, Allah maɗaukake ce wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat Taurata wal injila. Allah ya sanar da Annabi Isa ilimin at-Taura da ilimin al-Injil. Ashe da aka ba mu Annabi Isa littafin al-Injil, bai jingina littafin at-Taura na Annabi Musa alaihi salam ba. Saboda haka dukkan Banu Isra'ila waye shugabansu? Musa alaihi salam. Fa huwa amamuhum wa a'lamuhum wa afdaluhum, babu wanda ke gaba da shi cikin annabawan Banu Isra'il. Annabi Musa ya fi kowane annabi ilimi daga cikin annabawan Banu Isra'il. Annabi Musa ya fi kowane annabi daraja daga cikin annabawan Banu Isra'il. In ka dubi abin da muka faɗa, abin da Allah ya faɗa aya ta 144 ta suratul A'raf, Allah ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi. Wannan kalma, ya kai Musa, na zaɓe ka akan mutane, bi risalati wa bi kalami. Wannan kalma kurum babu shakka tana nuna darajar Annabi Musa alaihi salam. Na biyar, Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Duk manzannin Allah idan aka tara su, akwai mafi girma daga cikinsu, su ake kira ulul azmi. Kaga shi Alkhadir, saboda manzancin, saboda annabcinsa ba shi da ƙarfi, shi ya sa ma ba a samu ittifaki ba, har ake dan samun wasu tsiraru waɗanda ke ganin waliyi ne ba annabi ba ne. Da shi kaga darajarsa ba a ma sa ta kusa da Annabi Musa. Shi Annabi Musa ba ma maganar annabi ba, ana sa shi ne a cikin ulul azmi, mafi girman manzannin Allah, wanda bayaninsa ya zo a suratul Shura aya ta 13. Allah Maɗaukaki yana cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka. Kaga an sami Annabi Nuhu, an sami Annabi Muhammad. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, na ukun su kenan. Sai aka cewa wa Musa, sai aka cewa wa Isa, an gama ƙirga su. An aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Kaga waɗannan su ne mafi girman manzannin Allah: Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na shida, Annabi Musa shine mutum na farko da kabari zai tsage ya fito a doron ƙasa idan an tashi a kiyama. To nan an samu muhawara, shin Annabi Muhammad ne ko Annabi Musa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito idan an yi busa, lokacin da jama'a za su fita daga kaburbura, wa zai fara fitowa, Annabi Muhammad ko Annabi Musa? Shi kansa manzon Allah yana cewa to ni dai in na fito ina tarar da Musa ya riga ya riƙe al'arshin Allah, in ji manzon Allah. To shi da annabi bai ce ni ne farko ba, amma yana nuna maka dai anya Musa bai riga shi ba kuwa. Annabi Musa alaihi salam muta'alliqan bi saqil arshi, manzon Allah ya ce ƙasa za ta tsage in fito daga kabari, ina tashi sai in ga Annabi Musa ya riƙe kafan al'arshin Allah. Na bakwai, idan aka tashi a filin hisabi, Annabi Muhammad ya ce laisa fi mahsharin nasi aksaru min ummatihi, babu annabin da yake da jama'a in banda Annabi Muhammad sai Annabi Musa alaihi salam. Wato baya ga manzon Allah babu wani annabi wanda jama'arsa suke da yawa kamar Annabi Musa alaihi salam. Sai abu na takwas wanda shine na ƙarshe, malaman sufaye suna cewa al'auliya'u afdal min jami'il khalqi, waliyan Allah sun fi dukkan halittu. Wannan babu shakka gaskiya ne, yana cikin bayanin Alhakimu Tirmizi. Alhakimu Tirmizi ya rasu a hijira ta 320, kamar shekara 1124 suka wuce. Akwai littafinsa da ake kira Nawadirul Usul, Nawadirul Usul, littafin Alhakimu Tirmizi, shafin 157, yana cewa irtifa'u darajati ba'dul awliya fawqa al-anbiya, wasu waliyan Allah martabarsu ta ɗara ta annabawa. To babu shakka wannan ba gaskiya ba ne.
Aqida ta Ahlus sunna ita ce wajibi ne ka yadda da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Menene Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani? Allah ya tabbatar mana martabar mutane a aya guda, ita ce aya ta 69 ta Suratul Nisa'i. Ka ji yadda ayat ta zo: wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Idan kai ma Allah da manzansa biyayya, to Allah zai haɗa ka da waɗanda ya yi ni'ima gare su. Wannan ita ce addu'ar mu a koda yaushe za mu yi sallah: ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Da'iman addu'an da kake shine Allah ka sa mu tashi da tare da mutanen da kai ni'ima gare su. Su waye aka yi ni'ima gare su? Sai Allah ya faɗe su, sai ya jera su. Minan nabiyina, kaga na farko kenan, wasiddiqina na biyu kenan, washuhada'i wasalihina, mataki huɗu. Wannan shine maratibun nasi. Martaba mafi ɗaukaka ita ce martabatun nubuwa. Idan aka ce annabin Allah, to babu wanda ke gaba da shi, babu shi. Saboda haka idan aka ce ga annabin Allah shine a sama, waye biyo baya? As-siddiq. Saboda haka yasa in aka ce sayyidina Abubakar, ai cikin al'ummar manzon Allah babu kamar shi. Siddiq, wanda shi yasa Allah ke cewa ya ba da shaida ga mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, yana cewa wa ummuhu siddiqa. Mahaifiyar Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam siddiqa ce. Su ne suke bin annabawa. Daga annabi sai siddiqi, sai wa? Shahidi. Don mutumin da ya mutuwar shahada, babu shakka ya cimma wata martaba babba, ya tsallake haɗura masu yawa. To sannan na ƙarshe as-salihuna. As-salihuna su ne waliyan Allah. Idan aka ce salihai, ana nufin waliyan Allah. Fa martabatuhum ala arba'i tabaqatin. Wannan ya zo cikin littafai da yawa, kamar misali Sharhul Aqidatul Asfahaniyya, shafin 122. Man kana rasulan, in ka ɗauki mataki na farko, idan aka ce mutum manzo ne, ijtama'at fihi salasatu asnafin, ya haɗa abubuwa guda uku. Na ɗaya ar-risala, ya samu sako daga Allah. Na biyu annubuwa, annabin Allah ne. Na uku alwilaya, ya samu walicci. Idan ka zo ƙasa, martaba ta as-siddiq, ya samu kyauta guda biyu ne. Idan ka dawo idan guda na guda biyu ne. In ka dawo ga shahidai da kuma salihai, suna martaba guda. Faqad ijtama'a fihi sanfan sifatani. Wa man kana waliyan faqat, idan aka ce ma mutum waliyi ne kadai, lam yakun fihi illa sifatun wahida. Idan aka ce ma mutum waliyin Allah ne, siffa ɗaya kawai ya riƙe, siffar ita ce mutumin ƙwarai, shine kadai. Amma baya samun sako daga Allah, don ba annabi ba ne, sannan kuma ba mursali ba ne, ba aike shi gurin wani ba, sai dai ya zama mai taimakon annabawan Allah, mai isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya zo a cikin bayanin da Ibn Taymiyyah ya a Kitabu Safadiyya, yana mujallar na farko shafin 262, yana Muktasarul Fatawa Misriya shafin 560. Babu shakka wannan yana da haɗari. Wannan shine bayaninmu na ƙarshe. Yana da kyau mu sani, don bayanin yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 11 shafin 225. Manidda'a anna min al-awliya'i, idan mutum yayi ƙorafi akwai wani waliyi, allazina balagathum risalatu Muhammadin, man lahu tariqun ila Allah, idan mutum yana tunanin akwai wata hanyar da za ta iya kai shi ga Allah, la yahtaju fihi ila Muhammadin, saboda haka ita wannan hanyar za ta kai shi ga aljanna ba tare da ya bi hanyar manzon Allah ba. Duk mutumin da yake da wannan tunani, malaman sunna suka ce fahuwa kafirun, wannan mutumin ba musulmi ba ne. Wa idza qala, idan mutum ya faɗa da bakinsa, ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahiri, ni zan bi annabi ta ilimin zahiri, duna ilmin batin, banda ilimin ɓoye, banda ilmul haƙiƙa, au fi ilmi shari'a, zan bi annabi Muhammad ta ilimin shari'a, duna ilmin haƙiƙa, banda ilimi na haƙiƙa, malamai suka ce fahuwa kafirun, har yanzu mutumin nan kafiri ne. Sannan kafircinsa kuma ya fi muni a kan na Yahudu da Nasara. Me dalili? Domin Yahudu da Nasara sun yarda annabi Muhammad annabin gaskiya ne, amma sai suka ce Rasulun ilal ummiyina. To shi kuwa ba haka ba, yana ganin akwai wata hanyar ma da zai samu tsira banda ta manzon Allah. Allah ka tsare mu. Fa inna ulaika amanu bi ba'din wa kafaru bi ba'd fa kanu kuffaran bi zalika. Wa kadhalika hadha allazi yaqulu inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zahiri. Idan mutum ya ce Allah ya aiko annabi da ilimin zahiri kadai banda ilimin baɗini, don haka ni na yadda da ilimin zahiri na annabi, amma kuma zan bi ilimin batini, har yanzu malamai suka ce fa huwa kafirin, ya kafurta. Don haka yasa kar ka yadda a zuciyarka a samu tunanin akwai ɗan adam wanda darajarsa ta fi ta manzon Allah. Wallahi idan aka samu wannan a zuciyarka, to mutum ya mutu a kai, babu shakka mako masa ta yi muni. Allah ka tsare mu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka kyautata imanin mu, Allah ka inganta musuluncin mu har zuwa ranar haɗuwar mu da kai. Akwai wanda ya rubuta tambaya yana cewa wai ina hukuncin aikin leƙen asiri kamar aikin EFCC da ICPC game da binciken ma'aikata office office, yaya matsayin aikin yake? Babu shakka aikin bincike aikin halal ne. Shi kansa manzon Allah ya tura wasu sahabbansa game da abin da ya shafi leƙen asiri saboda magance wasu fitintunu da kan iya shafan al'umma gaba ɗayanta. Abin da kawai malamai suke cewa, aikin tsaro da aikin leƙen asiri kar ka yarda ya sa ka ka taka dokar Allah. Misalinsa shine akwai wanda za ka samu saboda yana ƙoƙarin ya kamo mai laifi, yana iya ridda ya nuna cewa shi kafiri ne, ya shiga addinin kafirci, a ita kafircin shi. Amma shi a tunaninsa wai yayi ne don ya binciko wani mai laifi. To musulunci bai yarda a yi ridda ta hanyar wasa ba. Idan mutum ya yi ridda ta hanyar wasa, da shi da wanda ya yi da gangan duk ɗaya ne. Haka kuma musulunci bai yarda misali ka je gidan giya ka zauna a yi ta shan giya da kai, wai kana ƙoƙarin ka gano mai laifi. A'a, babu. Wato idan aikin leƙen asiri zai sa ka taka dokar Allah, to babu shakka wannan shine haramun. Amma dan a binciki mai laifi, wannan bai saba mu tafarkin sunna ba. Wannan ya zo a cikin fatawar shar'iyya, yana mujallar na farko, shafi na 175. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.